Halaye guda uku ne ko zuwa guda huɗu waɗanda idan shaiɗan ya galaba akan ɗan adam, to duk wata musiba takan iya samun shi. Daga ciki akwai alghaflatu shadida, tsananin gafala. Mutum ya zama gaba ɗaya ya manta da Allah. In abu aka ya zo ya ta tuntsira dariya, yana kyalkyala dariya har yana tuntsirawa ko kuma yana kwalla ko makamancin haka. Duk mutumin da ka same shi a haka ya shiga halin alghafla. A daidai wannan lokaci kowace irin musiba ce ta nufo shi za ta iya samun shi. Ma'ana asiri ne aka danno mishi, sammu ne, baki ne, a'a wani ainihin aljani ne ya nufin ya shige shi, zai iya shigar shi don ya samu kanshi a halin alghaflatu shadida. Ita ce gaba ɗaya ya gafala. Saboda al-Imam Hassan al-Basri ya ga wani saurayi yana kyalkyala dariya haka, ya ce mishi: "Ayyuha shab, a justa sirat, ka tsallake siraɗi ne?" Ya ce: "Kamar yaya, akar makallahu?" Ya ce: "Wa alamar dahik, wannan irin dariyar menene ya kaita?" Ai wannan irin dariyar ta wanda ya tsallake siraɗi ce, gan shi a ƙofa aljanna. To duk sanda kaga mutum yana kyalkyala dariya irin wannan, akwai alamar gafala ta shige shi. Don haka jama'a, ku yi taka tsantsan. Ba a ce dariya ba kyau ba, dariya tana da kyau, amma ka yi dariya irin tafiyayyen halitta, Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mafi yawancin al'amarin manzon Allah murmushi ne, sallallahu alaihi wa sallama. In har ya tashi dariya, to da kyar ne ake iya ganin haƙorin shi, fiƙoƙi, har sai a shaida yau Annabi ya yi dariya har an ga fiƙar shi. Amma wani har sai kaga cikin kwanar makogwaran shi saboda kyalkyala dariya. Ina fatar an gane. To yan uwa, sai a yi taka tsantsan akan haka. Hali na biyu shine al-ghadab, halin da mutum ya shiga ainihin halin fushi. A daidai wannan hali da ya shiga halin fushi, yana taimakawa duk wata musiba da ta nufo shi ta same shi. Hali na uku sai ainihin ashahawa, alinkibabu ala shahawa. Idan sha'awa ta tayar wa ɗa namiji ko ya mace yadda ya zan ido ya rufe, kawai wannan sha'awa yake so ta biya, to a irin wannan hali kowace irin musiba ce ta danno mishi, to za ta iya yin nasara akan shi. Wallahu alam. Wannan yana daga cikin sirrin da yasa za mu zo mu karanta hadisin da zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce ɗayan ku in ya zo zai sadu da matar shi zai ce: "Bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana." Idan Allah ya kaddara a wannan saduwa za a samu ɗa, lam yadurruhu shaitan. Kaga nan akwai hikima. Mecece hikimar? Ita ce, wallahu alam, galibi a wajen jima'i mazaje musamman idanuwansu sukan rufe. To a daidai irin wannan lokacin shaidan na iya tasowa ya ta'asiri akan shi. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sadda mutum ya yunkura zai sadu da iyalin nashi, ba wai sai lokacin da ka riga ka saka azzakarin naka ba, a'a, daga yin azama, yin niyyar za ku sadu, sai kai: "Allahumma bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana." Da sunan Allah, ya Allah ka nesanta mu daga shaidan, arziki da zaka ba mu naɗa, Allah shi ma ka nesanta shi daga ainihin shaidan. A wannan saduwar shaidan ba zai iya zuwa ba ya ainihin yi musharaka tare da kai. Saboda wannan hadisi Bukhari ya ruwaito shi. Akwai hadisin da Muslim ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mai gida ya zo zai sadu da matar shi bai bismillah ba, to za su sadu da matan ne tare da shaidani. To lam yadurruhu shaytanun, wannan hadisin ya faɗi. Idan kai, shaidanin ba zai cutar da ɗan ba. Idan kai, wancan hadisin kuma yana nuna cewa shaidanin ba zai samu tarayya da kai a wajen jima'i da iyalin naka ba. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To shine sai ainihin yake cewa warawa Muslimun aidan, har wa yau Imam Muslim ya ruwaito, an Uthman ibn Abil As al-Thaqafi annahu ata an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama faqala: "Ya Rasulullah." Wani sahabi ne mai suna Uthmanu dan As, ba Uthmanu ibn Maz'un ba, ba Usmanu dan Affan ba, domin sunan Uthman suna ne shahararre ai a cikin Larabawa. Wani Uthmanun ne wannan. Ya ce: "Ya Rasulallah, inna shaitana qad hala baini wa baina salati wa qira'ati." Lallai shaidan yana shiga tsakanina da sallata da karatuna. Ina ma'ana haka? Shine in na zo sallah sai ta rikice, raka'a biyar ce, raka'a shida ce, shin na yi zaman tahiya, shin na yi karatun sura, shin na yi kaza, sai in rikice, shin kabli ce ma ko ba'adi? Ko kun fahimta? Sannan kuma in na zo kira'a gaba ɗaya in kamo nan sai in ji na shiga cikin wannan sura, in kamo nan sai in ji ya rikice. Shaidan ya shiga yana rikita mini sallata, yana rikirkita ni wajen kira'a. Yalbisuha alayya, yana ruɗa mini al'amari. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi: "Zaka shaytanun, wannan irin shaidanin, yuqalu lahu khinzabun, sunan shi Khinzab." Domin ya kamata za mu zo mu tattauna mutane su gane, wato su shaidanu mataki-mataki ne dangane da irin nau'in barnar da suke yi. Su kansu aljanu mataki-mataki ne dangane da irin yadda suke rikidewa daga hali kaza su zama hali kaza. Za mu zo mu tattauna wannan. Yanzu wannan irin shaidanin da yake kawo rudani ga alarammomi masu karatu a sallah, ko ga mai karatun sallah, ko ga masu yin sallah, sunan shi kenan Khinzab. Domin asali shi Iblis wato yana da ma'aikata ne tabbatar da 'yan adam.
Kullum gari ya waye zai tattara su, sai a yi assigning kowa, sai a tura su ga irin nau'ukan ayyukan da za su je su yi na barna da ɓata 'yan adam da saka musu ƙiyayya da gaba. To su waɗannan shaiɗanu da kake gani, na farko mataki-mataki suke wajen ɓatar da mutane. Su aljanu da kake gani nau'i-nau'i suke wajen irin hidimar da suke wa mai gidansu gaba ɗaya Iblis wajen ɓatar da mutane. Shaiɗanin da Iblis ke wakiltawa domin rikita sallah sunan shi Khinzab. Ya kamata ka gane, shi aikin shi kenan ya je ya rikita sallah, ya rikita ƙira'ar sallah, aikin shi kenan shi kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, fa idza ahsastahu, idan ka ji shi ya taho maka, ya za ka ji shi ya taho maka? Shine in ka ji sallah ta fara rikicewa, in ka ji wasu wasi ya fara shigowa, in ka ji ƙira'a ta fara ruɗe maka, ka ji kana cikin Bakara ka faɗo cikin suratul Tini, to kaga al'amari ya rikice ko? Fata'awwaz billahi minhu, sai ka nemi Allah madaukakin sarki ya tsare ka daga gare shi. Ya zaka ce kenan? Shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Watful an yasarika thalathan, sai kai tofi hagu da kai so uku. Qala Uthman ya ce, fa fa'altu, sai na aikata wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce da ni, fa azhabahu Allahu anni, sai Allah ya tafi min da shi. Dama Allah ya ce wa Annabi, wa in tuti'uhu tahtadu. Mu yake magana da mu, ya ce in kuka yi mishi da'a za ku shiryu. Yanzu kaga wancan sai girman kai da aka yi mai nasiha, ka faɗi a'udhu billahi, ya ce ni mahaukaci ne, kuma da ni mahaukaci ne, ku in ce wani a'udhu billahi, lafiya ta kalau. Wannan kuwa da aka yi mishi nasiha sai ya ɗauka, ya ce fa azhabahu Allahu anni. Dama wurin waye nemi tsari? Wurin Allah, kuma Allah ya kora mishi wannan shaidani. Haka duk sanda ka samu kanka a cikin wata fitina wadda kake zargi ko ka yaƙinance cewa shaidan ne ya saka ka a ciki, wallahi tallahi ka koma zuwa ga Allah. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Masu jin tsoron Allah, idan shaidan ya zo ya dan taɓe su, Allah ya ce sai su zabura, suna zabura sai ka ji sun dawo cikin hayyacinsu, sai su me? Fa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, me ce? Fasta'iz billahi, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da ka ji ya dan zungure ka, da ka fara wani mugun tunani, sai kai marmaza ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shine tadhakkaru. Daga cikin alamar takawa ita ce ka ji cewa in shaidan ya ɗauko batar da kai ka faɗaka, to wannan yana nuna kana da sauran imani, kana da sauran takawa. Idan kun fahimci wannan jama'a, lallai ba mu da wata kariya daga shaidan sai wa? Sai Allah maɗaukakin sarki. Don haka fa'tasimu bi hablillahi jami'an, ku riƙe igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kar ku sassaɓa. Lallai igiyar Allah ita ce ku riƙe Alqur'ani, ku riƙe Allah, sannan ku riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dan ya haskaka muku. Tsakani da Allah, na muƙabalanci duk wani likita da duk wani psychologist da sociologist da kowane ne shi. Waye zaka kai wannan kukan da zai iya faɗa maka matsala kama balle ya iya gane wai waye ke damun ka? Akwai wani likita da ya san Khinzab ne? Ina masu MBBS ne ko wane ne wane ne? Ana karantar da ku akwai wani shaidani sunan shi Khinzab? Ina masu psychology? Duk duniya manzo Allah ne yake da wannan karatun sallallahu alaihi wa sallam. Ashe jama'a, wannan abu ne wanda zai fitine ka, ka tafi wurin psychologist ko ka tafi wurin wani medical doctor ko consultant ko ka tafi wani abin nan ƙasar waje. Wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam yake da wannan. Dan haka hatta neman tsari daga shaidan din, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da kai yaya za a yi. Yanzu kun ga wannan, ta iya yiwa ka je ka ce a'udhu billahi kawai ko? To akwai sauran rina aka ba, dan sai da ya ce fata'awwaz billahi minhu, kai ta'awuzi. In kai ta'awuzi ka san me zai yi? Shine min sharril waswasil khannas, sai koma sai ya laɓe. In ka sake yin ta'awuzin sai sake koma ya laɓe. In ka sake sai sake koma ya laɓe. Sai Annabi ya ce to akwai bullet, ga bullet din, watful an yasarika thalathan, sai kai pu pu pu, shikenan. Yanzu ba Annabi ba ko kuwa? Tunda in ta'awuzi ne kayi ya laɓe, tunda Allah ya ce khannas, in ka dame shi da ta'awuzi sai ya ɓoye. To in ya ɓoye, in ya ji kayi shiru fa, sai sake dawa. Sai Annabi ya ce to ka tofa mishi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan karatun sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.